To jama'a, da alamar Injiniya Kailani Muhammad ya tsorata da barazanar Dangote ya masa. Har ta kai Dangote ya baiwa Injiniya Kailani Muhammad wa'adin kwanaki 7 kan ta fito ya janye kalaman da ya faɗa a kansa. Injiniya Kailani Muhammad ya fito ya janye kalaman da ya faɗa akan Dangote, kuma har ya fito ya nemi Dangote ya yafi. Kun kalaman da ya faɗa kan Dangote da yake faɗar cewa Dangote ya kasance ba tsaftatacce bane. Sai da mai na muku a bidiyon da gabata, duka wannan abin ya faru ne sakamakon rikicin Dangote da wato shugaban hukumar Inamdi Fura, wato Faruk Ahmad Mai Murabu. Sakamakon wannan rikici ne da ya faru har ta kai aka hira da Injiniya Kailani Muhammad a gidan TV Daily. Ya nuna da cewa Dangote da yake faɗar cewa Faruk Ahmad ya fito ya yi bayani game da wato kuɗaɗen da ya biya wa yaransa na kuɗin makaranta. Ce idan za a yi wannan tone-tone, ai shi ma Dangote za a tono shi, domin ai mun san yadda an kai Dangote ya samu kuɗinsa a Fatakwal. Babu wanda a tsaftace, kowa da tambun gyambo a jikinsa. Wannan kalaman ne suka yi wa Dangote zafi har ta kai Dangote ya barazana zai maka Injiniya Kailani Muhammad a kotu. Ya ce ya bashi nan da kwanaki 7 ya fito ya janye kalamansa, idan bai janye waɗannan kalaman nasa ba zai maka shi a kotu. Dangote ya ce idan dai ya saki ya maka shi a kotu, to sai ya nemi a bashi taron naira biliyan 100 sakamakon yunƙurin ɓata masa suna. Injiniya Kailani Muhammad ya fito ya janye kalamansa, kuma ya nemi Dangote ya fi masa sakamakon waɗannan kalaman da ya faɗa a kansa. Shin me ra'ayi game da waɗannan janye kalamai na Injiniya Kailani Muhammad? Mu ji ra'ayinku a comment section. Allah ka mana jagora.